Ta yaya kike samun gudunmawa ko kuma irin tallafi daga cikin siyasar da kika shiga?
Tallafi da nake samu? Alhamdulillah, ina samun tallafi har ma a samo wa wasu ma ta wannan harkar.
Alhamdulillah. To, so cikin siyasa kowane ɓangaren aiki kike ko kuma me aikin ku ya ƙunsa? Misali ke yanzu da yake ke ce tauraruwar ta yau, wane aiki kike cikin siyasa kuma me aikin ya ƙunsa?
To aiki kaman muƙamin da nake, yau ni shugaba ce ta mata.
Kamar ko muƙamin da kike riƙe da shi cikin siyasa ko wani abu.
Tunda kin ga zancen a haka za a bar shi.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Alhamdulillah. So ya za ki kwatanta mata da suke shiga siyasa kuma irin gudunmawar da suke iya ba wa al'ummarsu da kuma sauran mata, tunda su suke kamar wakiltar matar cikin siyasa?
Mata suna ba da gudunmawa sosai a wannan harkar. Ai shi ita siyasar ma ai ta mata ce da matasa. Saboda idan ko taro ake yi, inda za ki duba kashi 90 mata ne da matasa. In kika zo layin zaɓe a kan layi sai ki ta in ba irin mu matan ba da wuya ki samu namiji ɗan shekara 50 guda 10 a kan layi. Har neman su muke muke rasa mu ce suna ina. Amma kin ga mu muke ba da gudunmawa, sai matsaloli da muke samu na idan komai ya tabbata kuma mu ne kuran baya.
Eh, gaskiya kam.
Yauwa.
To bayan kin shiga siyasa baki fuskanci ko kuma baki tunkari ƙalubale ba? Baki fuskanci ƙalubale bayan kin shiga da sauransu?
Ƙalubale kai.
Kamar waɗanne?
Saboda kin ga ai a matsayina na mace kuma Bahaushiya kuma musulma.
Mm. Mm. Mm.
Wannan harka tamu harka ce ta cuɗanya da maza.
Mm.
Kin ga dole in ka fuskanci ƙalubale, kuma na ce miki tun mijina yana da rai na fara.
Mm. Mm.
Akwai ƙalubale da yawa wanda na samu.
Kamar misali ake samun irin wasu daga cikin ƙalubalen da kika fuskanta kuma yanda kika shawo kan ƙalubalen.
Yauwa, shi ita mace idan tana harkar siyasa ko da ma aikin gwamnati take ba ma siyasa ba.
Mm.
Dole za ta fuskanci ƙalubale balantana siyasa.
Mm.
Shi za ki fuskanci zarge-zarge masu yawa ta ɓangarori da yawa, sai dai ki maganin zarge-zargen. Shi maganin mai zargi, kar ka aikata abin da yake zargin ka da shi. Ka kare mutuncinka, ya zama na ke abin da kika sa a zuciyarki ɗin nan kina yi ne don shi, Allah kuma sai ya taimake ki.
Alhamdulillah. Sai nasarorin da kika samu cikin sana'arki da kuma siyasa.
Sana'a ai na riga na gaya miki yadda muka wanye da ita.
To, cikin siyasa kuma fa.
Yauwa. Sai nasarorin siyasa.
Mm.
Kin ga na gaya miki mijina ya mutu shekara 6 bayan mutuwarsa. Kuma ya bani da yara guda 5 waɗanda ba wanda ya gama secondary school, duk daga primary sai secondary. To, ta nasarar da na samu ta ɓangaren ilimin 'ya'yana.
Mm.
Wasunsu sun gama secondary school, akwai guda biyu da suka gama secondary school. Yanzu ɗaya tana school of hygiene, ɗaya kuma ya gama diplomarsa.
Masha Allah.
Akwai guda biyu suna boarding yanzu.
Alhamdulillah.
Ɗaya kuma ita ce auta ta LGS2 ce. To kin ga ko a iya ɓangaren ilimi ne, yarana da nake samun tallafi a ɓangaren 'yan siyasa kenan.
Mm.
Kin ga idan baki shiga siyasa ba, 'yan siyasan ba su san ki ba ma bare su taimaka miki. To kin ga ai zan ce na samu ci gaba a kan baya da nake ɗauko kayan mutane yake karye min aka nake rasa yanda zan yi. Kin ga akwai ci gaba.
Gaskiya kam. Burin ki kuma fa? Kina da akwai burin da kike hange tunda an ce ɗan adam ba a raba ɗan adam da buri yau da kullum a rayuwa.
Buri wai in zama wani abu.
Me burin ki nan gaba? Eh.
To yarinya, ai ni buri yanzu ya ƙare, sai dai a yi zancen na yara. Wane buri kuma? Ai yanzu burina 'ya'yana su ne burina.
Na ce miki an cire ni ina
Form 2.
Form 2.
Kin ci gaba ko baki ci gaba ba?
Ban ci gaba saboda al'ada da addini. Can inda na rayu a ba a sa hijabi. Siket ne iya gwiwa, rigarki iya nan, kanki ba ɗan kwali. A lokacin from 1 to 2 har to 3 aski ne a kanki. Za a yi miki kwaskwas. To yayin da mahaifinki ya ganki da wannan kaya ga kuma kwaskwas a kanki gaba ɗaya, sai ji yana ƙyamar abu. Saboda addininsa da al'adarsa na matsayinsa na Bahaushe sa aka cire ni aka yi min aure. Ban samu ci gaba ba. To wannan ita ta sa ni kuma yanzu na dage, shine burin da nake ce miki ni nawa burin na 'ya'yana su yi ilimi, saboda irin wahalar da nake sha na wajen tallafa musu. A ce na sami ilimin daga wannan lokaci, ba zan sha wahalar da nake ciki ba, saboda zan samu madogara da zan dogara in tsaya da ƙafafuwata. Wannan ya sa na dage a kan yarana mata su yi karatu don su samu dogaro da kansu, ko da irin abin da ya same ni ya same su, suna da yadda za su yi.
Gaskiya ne. So ta wannan bayanin da kika yanzu, so in ce kamar misali irin mata misali da su ma suke cikin wannan halin, ko mai gidansu ya rasu ko sauransu, wane irin shawara za ki ba su ko wane irin kira za ki musu ta yadda su ma za su ƙarfafa wa junansu, za su taimaki kansu da kansu kuma su dogara da kansu, da za su iya taimakawa yaransu da kuma tallafawa al'umma su ma?
Shawara akan yadda za su riƙe yaran su ba su ilimi ko yawwa. To ni dama a haka a tafi ma mace idan na ga haka ta same ta, an bata da yara tana ko ɗora musu talla haka, saboda yanayin rayuwa wannan tsarin sai ka daure, sai an daure a kansu sosai. To tana ɗora musu talla, na kan ba na ba mata shawara, idan haka ta same ki, ki nemi yadda za ki tsaya da ƙafafuwanki. Abin da ya same ki sai ki roƙi Allah kada Allah ya sa ya sami 'ya'yanki haka. Irin wahalolin da muke ciki ne yadda za mu yi ci da su, mu tallafi iliminsu, mu ba su ilimi, mu kuma ba su tarbiyya. Don sai an haɗa biyu, da ilimi da kyakkyawar tarbiyya, wanda yarinya duk inda ta tafi da tarbiyyar nan za ta tafi ta dogara da kanta, ta san me ya kawo ta, me ya kawo ni nan, shi za ta riƙe. Idan wani ya zo da abu 10 kika ba ta ɗaya ta tafi da shi ta haƙura, ta san ita mareniya ce. To wannan sai ya taimaka miki yayin da ƙarfinki ya ƙare, don mutuwa ta Allah ce, baki san lokacin za ki mutuwa. To yayin da ƙarfinki ya ƙare, su sun taso suna da yanda za su yi, wannan wuya ta baya sai ta wuce. Amma kika ce a'a a'a, talla za ki ɗora musu, ko kuma shi namiji je ya nemo abin da zai ci da kansa, to kuma sai kiga an zo an yi baya ba zani. Dauriyar dai akan tarbiyyar 'ya'yan da iliminsu da tarbiyyarsu shi ne mafi a'ala, saboda nauyin mutum biyu ne fa ya dawo kanki.
Kan mutum ɗaya.